Kan maganar zaɓe, alhamdulillah, zaɓe ya taho yau saura kwanaki kaɗan, 40 da wani abu. Wato Allah subhanahu wa ta'ala komai a hannunsa yake, ba mulki ba, komai a hannunsa yake. Amma Allah ya sa wa komai sababi. Sababi na cin zaɓe shine ka je ka nemi mutane, ka gaya wa mutane manufarka, ka gaya musu abin da ka yi jiya da abin da kake shirin yin gobe, ka ja hankalinsu akan yanayin da suke ciki, ka je ka ga halin da suke ciki a garuruwansu, ka kira su ku zauna ku yi maganganu kai da su. An tsara za a zuwa jefa ƙuri'a. In an jefa ƙuri'a, akwai kundin tsarin mulkin ƙasa, akwai dokokin zaɓe na ƙasa, ko ina da yadda aka ce za a yi zaɓen nan. Da haka muna fata da addu'a a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Amma ba zai yiwu ka je ka zauna baka zo ka nemi mutane ba, baka je inda suke ba, baka yi musu fatan alkhairi ba, ka ringa zaton wai saboda kana da kuɗi ko kai ne da gwamnati za ka yi amfani da wata dama dole a zaɓe ka ko a ce ka ci. Wato ga duk mai hankali, ga duk mai hankali, amma mai hankalin wanda iya da cewa akwai mutuwa, kuma in an mutu za a tashi, in an tashi za a yi hisabi, in an yi hisabi akwai tsallake siraɗi, akwai wuta ko aljanna. Zama ne wanda ba shi da iyaka. Duk wanda ya yi imani da Allah kuma ya yadda Allah gaskiya ne, Alkur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, ka ji wai yana sawa a cikin zuciyarsa cewa wai ko sun ci sai mun ƙwace, wai shi azzalimi ne, ya kai girma a zalunci. Ana ta ƙoƙari a kaucewa zaluncin, amma shi wai da ƙafafa ma yana cewa shi azzalimi ne. Duk wanda ka ji shi yana irin wannan, wallahi ko ragon sunansa da zalunci aka yanka shi. Kuma wallahi duk wanda ka ji yana ya gama dogara cewa yaran barin ma irin wannan matasa za mu kwaci zaɓe, billahi lazi da ka bincike shi, irin wanda iyayen nan nasu mata ne, in ubansu zai fita ya sun lalube aljihunsa, in ya dawo ya sun lalube aljihunsa, wallahi 'ya'yan barayi ne. Wai za ka saci ƙuri'a? Wallahi hukuncin ɗan fashi da makami ya fi sauƙi akan ɓarahon ƙuri'a. Shi mutum ɗaya iwa in ya neme shi ya je ya nemi gafararsa shikenan, amma kai mutum 1000 su zo su zaɓa abu ɗaya rana guda, kai ka zo ka canza su saboda wai kai kana yi ma ga dama kake yi cewa wai kai azzalimi ne. Duk maganar da Allah, in dai ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi suka faɗa akan azzalunci, Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai ya taimaki wanda aka zalunta walau ba da hinin, komai tsawon lokaci. Allah ya faɗa hadisi na Kudisi yana cewa inni haramtu zulman ala nafsi, na haramtawa kai na zalunci kuma na sa zalunci haramun a gare ku, wala tazalimu ko fala tazalimu, kada ku.